Da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 9 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1443, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Buyu ko yau za mu tashi babin da yake magana akan almasaqa wal ijaza, haka ne? Na.
Babu kira.
Eh?
Babu kira.
To, ban babul kira ba. Za mu tashi babin da yake magana akan al-qirab. Na, bismillah. Na. Babul qirab. An Suhaib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: thalathun fihinna baraka: البيع إلى أجل، والمقارضة، وخلق البر بالشعير للبيت لا للبيع. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Wani hadisin ko kafin hadisin, babul qirab, babin da yake magana akan rance. An gane? Suhaib ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: thalasun fihinna baraka, abubuwa guda uku akwai albarka a cikinsu. Na ɗaya, albai'u ila ajali, ai ciniki amma kuɗin sai nan gaba za a bayar. Wal muqarabatu, da kuma ka ɗauki abu ka ba mutum aro. Na uku, wa khalaqul barru bisha'ir, ka haɗa alkama da sha'ir, lil baiti, saboda ai amfani da ita a gidanka, la lil bai'i, ba dan ka siyar ba. Ibn Majah ya rawaito hadisin, isnadin hadisin yana da rauni. Ma'anar hadisin yana nuna cewa waɗannan abubuwan guda uku lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana sa albarka a cikinsu. Na farko shine ka siyarwa da mutum abu amma ba yanzu zai biya ka kuɗin ba. In ka ga dama ma, wala Allah ka ce ya raba gida uku ko makamancin haka. Za ka siya yanzu, gashi shinkafa ce buhu guda, kuɗin ta kaza, sai mutum ya ɗauka ya ce to ƙarshen wata zan kawo maka kuɗinka, ko bayan wata 2 zan kawo maka kuɗinka. To Allah subhanahu wa ta'ala yana sa albarka a cikin irin wannan cinikin. Saboda me? Saboda abin da yake cikinsa na taimakekeniya. Ta iya yiwa idan ka ce ya cake maka kuɗin nan yanzu ba shi da iko, amma in ka ba shi dama wata 1, wata 2, zai samu ya tattara ya haɗa, sai ya zo cantakar sai ya kawo maka kuɗinka. Ina fata an gane. Sai malamai suka yi saɓani: idan zan siyar maka da abu ila ajali, ya halatta na ƙara kuɗin sama da idan za ka siye shi yanzu halan? Misali, na ce da kai wannan waya in dai kuɗi hannu ne 40,000, amma in dai nan da zuwa wani lokaci ne 45. Ina fata an gane. Ya halatta na yi haka ko bai halatta ba? Wasu daga cikin malamai suka ce bai halatta ba, suka ce saboda an yi haka ya zama riba, bai halatta ba. Ina fata an gane karatu. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce ya halatta, saboda wannan jinkirin da kuɗin ka zai, to wannan manfa'ar shi ne ƙarin da kai kadan kayi ƙarin ba laifi ba ne. Amma su ma kansu suka ce duk wanda ya yi ƙari a kan wannan cinikin ila ajal, to ba zai samu ba wannan albarka a ciki, don ita albarkar tana kasancewa natijar wannan taimakekeniyar. Haka idan ba a samu ba, to ba za a samu cewa akwai wannan albarka a ciki ba. Na fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Sai rance.
Haka shi ma akwai albarka a cikin rance. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda albarka fa ga wanda ya bayar, ba ga wanda ya shi ma kuma wanda ya bayar din akwai tasa. Daga hadisin da aka karanta, Annabi ya ce duk wanda ya ari kuɗin mutane yana buri ko yana son ya mayar musu da wannan kuɗin, to Allah zai taimaka masa akan ya samu wannan abin da zai mayar da kuɗin. Na fatan kun gane. Duk wanda ya ara kuma dama a zuciyarsa ya san cewa baya tunanin zai mayar da wannan kuɗin, cinyau zai cinye shi, to haka Allah zai bar shi, zai ta wasa da hankalin wanda ya ara kuɗin. Yau zan kai, gobe, jibi, kullum sai dai ta wallahi tallahi. Ƙarshe ma ya kuje da addu'a, ƙarshe ya sa maka a blacklist. In za ka kira shi sai dai ka karɓo wayar wani, sai dai kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. To da wannan ba daidai ba ne. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa matsalin gani zulum, ta wurin bashin mawadaci zalunci. Duk wanda yake da ikon ya biya bashi kuma ya ci bashi ya ƙi biyan wannan, to lalle kamar yana zaluntar wanda yake bin sa wannan bashin ne. In ba ka da iko, wannan kan ba ka da iko, sai a daga maka kafa, sai a yi maka kaza. Shi ma idan ya daga maka kafa, Ubangiji subhanahu wataala zai ba shi lada dalilin cewa ya ainihin daga maka kafa. Ina fata an gane. Na gaba shine a haɗa albur da sha'ir, a haɗa alkama da sha'ir domin ka yi gurasa ko waina ka ci a gidanka, to Allah zai sa albarka a ciki. Wannan shine abin da malamai suke cewa fiqhul awlawiyat. Na fata an gane. Dole ne a rayuwa ya zama kana da fiqhu na rayuwa ita kanta. In ba ka da wannan fiqhun, to za ka sha wahala a rayuwa. Na fata an gane. Me fiqhul awlawiyat? Shine duk sanda ka tashi yin abu ko abubuwa, kana ɗaukar aham fal muhim. Wannan shine ahammu, wannan shine muhim, wannan kuma shine ko da shi ko ba shi. Na fata ku gane. To me zan iya yi a ciki? Zan ɗauki iya abin da yake shine iko na, shine kudura ta, sai na gabata. Duk abin da yake ya fita daga cikin iko na, sai in ajiye shi a baya. Na fatan kun gane. Sallah ta zo, ina so in dinka kaya, zan sai gilas, zan sai hula, zan sai takalmi, zan sai agogo, zan sai azurfa. Sai na ga to wanne ya fi a ciki, wanne na fi buƙata a ciki? Ai kaza na fi buƙata, duk sai in ajiye ragowar, sai in ɗauki, saboda kuɗi na ba zai isa in yi ba, sai in ɗauki iya wanda nake buƙata. Ina fatan kun gane. Ina so in yi ɗinki, ɗinka kaya, shadda, gezina, kaza da sauransu. Gashi ina so in sai Sahihu Fiqh Sunna, a matsayina na ɗalibin ilimi ba ni da shi. Saboda haka meye na fi buƙata a daidai lokacin? Ina da kayan da nake sawa amma ba ni da wancan littafin. To bari in haƙura da ɗinkin, sai in siyo littafi na, sai in riƙa karanta abina. Wannan shine fiqhul awlawiyat. Na fatan kun gane karatu. Yawwa, sai na wannan shine, in kana da wannan to kana da fiqhul awlawiyat. In baka da shi, to kawai tafiya kake sakakaka da abin da ya zo kawai kai gani za ka yi a shiga kawai a yi, an dawo a yi tunani, a ga ya za a yi, a ga kaza kaza da sauransu. Mutum ne yana da 500 a aljihunsa yanzu nan da daddare, kuma yana tunanin gobe da safe ba shi da inda zai samu abinci wanda zai ci gobe da safe. Gashi kuma yana marmarin ya ci nama ko ya sha ya bari yanzu da daddare. Me fi cancanta gare shi, ya kashe 500 ɗin ko ya ajiye gobe da safe? Ya ajiye gobe da safe, saboda shi ne ya fi buƙata. Wannan wani abu ne wanda shi a wajen iktisadi malamai sun raba abubuwa gida uku. Akwai daruriyat, abin da yake dole, sai kuma hajiyat, abin da yake ana buƙata amma ba same shi ba zai takura ba, sai kuma tahsiniyat, abin da yake kwalliya ce, ko da shi ko babu shi yan matan amarya ne. Na fata haka malamai suka raba abubuwan gida uku. Daruriyat shine kamar abinci, alal aƙalli ka ci abinci sau biyu a wuni, kana da buƙatuwa zuwa ga wannan, darura ne. Ina fata an gane karatu, darura ne. Amma in ka ci sai ka ƙoshi fa, wannan hajiyat ke buƙata ake.
Amma in ban ƙoshin ba ma na ci na sha ruwa, masha Allah. Tahsiniyat kuma shine sai ya zama bayan abincin ma da wasali, ma'ana da nama a kai. Na fata gane, kaga wannan tahsiniyat ne inda shi in ma babu shi za a rayu. To da haka in ka zo rayuwa sai ga me abin da yake na dole ne wanda in ban yi shi ba ba zan samu matsala ba, sai ka zauna lafiya. Sai ka rinka binta a hankali, mataki mataki, sai ka zauna lafiya. Ina fata an gane. Inda muke faɗuwa shi ne ɗalibi da ya fara kaza sai ga malaman sai yake hangowa. Yaro a shago ogansa yake hangowa. Irin shaddodi, gezuna kaza da ogansa yake farewa, shi ma irin sai yake so ya kasa. Katuwar katifar da ya je ɗakin ogansa ya gano, shi ma irin ta zai so. Irin kayan da malamin sa yake sa, shi ma irin sa yake so ya rinka sa. Irin takalmi 10,000, dubu kaza, shi ma da sauran. Sai ga bai tafar ba, asmamta zawara ne. Bai tafar ba, ya riga ya ƙone, sai ta samu matsala, ya ta faɗa matsala, ya rasa me matsalar. Ga matsalar nan baka tsara rayuwar ba ne. In baka tsara ta ba kuma ba za ka samu nasara ba. To ku ji yadda Allah ya sa albarka a cikin wannan. Kamar misali mutum ne a gidansa ana so za a yi, me zan ce da mu, misali mu ɗauka ana so za a yi ɗan wake, na fata gane. Maimakon Allah ɗauki rogo zalla a sa, sai ya zama ɗan waken bai daɗi sosai ba, sai a ce to yanzu bari a siyo fulawa, sai a ɗebi garin fulawa, sai a ɗebi garin rogo, sai a haɗa a yi mix, sai a yi ɗan waken da shi. Sai ka ji ɗan waken bai yi da koko bai yi kaza ba, ya ɗan yi tauri kuma zai yi daɗin ci. To Allah zai sa albarka a ciki, saboda bai ji cewa mu dole a yi na fulawa zalla ba, a yi a ya halar ya sauko cewa mu ɗan samu wannan, mu samu wannan, a ɗan haɗa, a ɗan yi kaza kaza da sauran. Ina fata an gane karatu. Amma idan ya haɗa rogo da fulawa ya siyarwa da wani fa, ya zama algus, ya zama haram. Shi yasa a hadisin ya ce lilbaiti, saboda a ci a gida, la lilbai'i, ba dan ka siyarwa da wani ba. Ina fata an gane karatu. Haka misali yanzu ana so za a yi funkaso, kaga ana yi da fulawa, ana yi da alkama, amma na alkama ya fi kyau. Sai a ɗebi garin alkama, sai a ɗebi garin fulawa, sai a yi mix, sai a gabatar da wannan funkasan da shi. Kaga an ɗan rage, an haɗu a tsakiya. Shi ma lilbaiti la lilbai'i. Ina fata an gane. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Larabawa alkama ta fi tsada. Mutum ya zo ya ce zai samu alburu ya yi da ita shi kaɗai, sai wane da wane, ba kowa zai iya yi ba. To sai suke ƙoƙarin su samu sha'ir. Sai mutum ya samu sha'ir a niƙa, sai ya ɗebo wannan, sai ya siyo waccan mai tsadar ɗan kaɗan, sai ya mix, sai a yi masa abinsa a gidansa. In kaso ka ci, mu ma shi muka ci. Ɗan wake ka ci, mu ma shi muka ci. Kowa ya ci daidai kuɗinsa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka in mutum ya yi wannan, Ubangiji subhanahu wataala zai sa masa albarka a ciki. Ina fata an gane karatu, zai sa masa albarka. Kun ga kenan shari'a na nuna mana ba komai za ka ɗame ka ce sai ka yi shi ta dole ba. Madama za ka ga ba daidai muke ba, ko ba haka ba? Yawa, wani shayinsa da kauri, wani sama-sama, ya ɗan tura abinsa ya yi kaza da sauransu. Wani ma goruba zai an taya da yawa ya kauri ya ta ɗiban abinsa, madara ma ya manta da zaƙin, ko ba haka ba? Saboda haka kowa sai daidai buƙatar ka, daidai yanayin ka, daidai yadda za ka yi. Ba za ka ce dole sai na je na yi kaza ko sai na ainihin rakito wa kaina ba. Za ka in an yi haka, sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka a cikin rayuwa. Kenan ana son sannu sannu a cikin rayuwa. In za ka yi abu, ka kalli waye kai, sai ka gabatar da wannan abin daidai da fahimtar da kai wa kanka. Kada ka kalli ya ake yi, a'a, waye ni da zan yi abu, ba ya ake yi ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Na hadisi na gaba, wa an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu annahu kana yashtaritu ala rajulin idza a'tahu malan muqarabatan ألا تجعل مالي في كبد رقبة ولا تحمله في بحر, ya ce wala tanzila bihi fi batni masil. Yace fa in fa'alta shay'an min dhalika فقد ضمنت مالي. رواه الإمام دار قطني ورجاله ثقات. وقال مالك في موطأ عن العطاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن جده إنه عمل في مال لعثمان على أن الربح بينهما، وهو موقوف صحيح. Wani hadisin na Hakim bin Hizam radiyallahu anhu annahu kana yashtaritu ala rajulin, ya kasance yana sanya sharaɗi ga mutumin da idan aqahu malan muqarabatan, in ya bashi dukiya domin yin kasuwanci tsakaninsu, Allah ta ja'ala mali fi kabadi raqabati, kada ka sanya dukiyata a cikin duk abin da yake da rai, wala ta'miluhu fi bahrin, sannan kada ka sanya dukiyata a cikin duk abin da yake cikin ruwa, wala tanzila bihi fi baqalin masir, haka kada ka sanya dukiyata a cikin duk abin da ake samun sa a gefen ruwa. Ya ce fa in fa'alta shay'an min zalika, idan ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan, faqad daminta mali, za ka biya ni kuɗina. Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya rawaito shi, rijaluhu siqat, isnadin hadisin wanda suka rawaito shi sukoki ne. Wa qala Malikun fi Muwatta, Imam Malik ya faɗa a cikin Muwatta, an al-Ata ibn Abdurrahman bin Yaqub an abihi an jaddi, an karɓo daga Abba al-Ala bin Abdurrahman dan Yaqub, daga babansa, daga kuma kakansa, innahu amila fi malin li Usman, ya yi aiki akan wata dukiya ta Sayyidina Usman, ala anna ribha bainahuma, a bisa cewa za su rinka raba ribar da aka samu ta wannan kasuwanci. Na fata an gane. Kun ga ƙadiyar mutum ya ɗauki dukiyarsa sai ya danka wani, sai ya ce ka je ka yi kasuwanci da wannan dukiyar, duk abin da aka samu na riba zai zama tsakanin ni da kai. Na fata gani. To ya halatta mai dukiya ya sanya sharaɗi a kan dukiyarsa. Wal'alla wani gurin za ka bazama neman kuɗi, wal'alla a gida za ka yi neman kuɗi. Ya halatta ya faɗa maka abubuwan da yake ganin yana so a yi da dukiyarsa da kuma abubuwan da baya so a yi da dukiyarsa. In kai masa su, to lalle za ka biya shi kuɗinsa. Ina fata an gane, tunda akwai nau'i na kasuwanci da mutum zai ji shi bai gamsu da a yi kasuwanci kaza ba, shi bai gamsu da shi ba saboda ya ga akwai asara da yawa ko akwai matsala ko akwai kaza, sai ce to gaskiya shi baya son wannan nau'in kasuwanci. Akwai kuma wanda zai ji ya kwanta masa a rai, eh, ni ina sha'awar kaza, ina ganin insha Allah an yi kaza, an yi kaza, haka muke. Shi yasa gaba ɗaya ba mu tare a kasuwa ɗaya ba. Kowace kasuwa za a ga mutanen da suke ciki yanayin ta ne sun yarda da irin wannan kasuwanci. To ya halatta ka faɗa mutum cewa ban yarda ka yi kaza, ban yarda ka yi kaza, ban yarda ka yi kaza. Kamar yadda wannan sahabin ya faɗa lokacin da suka yi muƙaraba da wani, yake cewa da shi na farko bai yarda a sanya dukiyarsa a cikin siyan abin da yake da hanta ba, mai rai kenan. Kana siyan dabbobi kana kiwatawa ko kana siya kana siyarwa, ya ce baya son wannan kasuwanci, ka a sa masa kuɗi a ciki. Ina fata an gane. Allah ya ba su. Sai ke cewa na biyu, bai yadda ba ya sanya masa kuɗi a cikin duk abin da yake ta ruwa, sawa'un abu ne na ruwa ko ba sai an hau kwale-kwale an haye za a tafi da za a je a kasuwanci, to bai halatta a sa masa kuɗi a hannu ba. A fito fili bai da jama'a, a tsaya a samu abin da aka siya, wanda ya tafi ya tafi can, a haƙura da shi. Na fata an gane. Saboda haka ya ce bai halatta a sa masa a hannu ba. Ya ce haka duk abin da yake ake ta'amuli da shi a gefen ruwa, shi ma baya buƙatar a sa masa a cikin kasuwancinsa. Ballantana ma a ce jelar ruwa ta zo ta tanye ko ta tafi da mai kayan ko ta tafi da kayan da sauransu. Ina fata an gano wannan shine sharaɗin da ya sa. Da kai ma ya halatta idan za a yi kasuwancin ka sanya sharaɗi irin naka, cewa sharaɗai na Kaza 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 da sauransu. In ka sanya, dole ne ya kiyaye maka wannan sharaɗin. In yi maka abin da yake ya fita daga cikin sharaɗinka, to wajibi ne ya biya ka kuɗinka. Ina fata an gane karatu. Dole ne ya biya ka kuɗinka saboda ya yi abin da ya fita daga sharaɗi, ya yi abin da ya fita daga sharaɗi. Ya ce bayan ba alta zalika faqad daminta mali. Sai ruwaya ta zo da sikoki hadisi ma mauquf cewa ga ɗaya daga cikin sahabbai ya yi wa Sayyidina Usman radiyallahu anhu aiki. In an raba kuɗi, in an samu riba, za a raba, kowa ya ɗauka. Na fata an gane. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan ko hila ko dabarar da Imamu Bukhari ya yi. Shi Imamu Bukhari bai cika tafiya yawon kasuwanci ko kaza ko makamancin haka. Ina fata an gane.